Ayye yare,
Ayye yare,
Hande kan amarya wari, hande kan o hokkitiraama. Hande kan amarya waray saare maako bo.
Ayye yare, amarya wari amarya. Ayye yare, amarya wari amarya. Ayye yare, mi hokkitiri amarya. Ayye yare, mi hokkitiri amarya. Ayye yare, amarya wari amarya.
Ngaɗe tafi, ngaɗe tafi, amarya hokkitiraama.
Ayye yare, mi hokkitiri amarya. Ayye yare, mi hokkitiri amarya. Ayye yare. Ayye yare, mi hokkitiri amarya.
Jama'a, dalilin da ya sa muka kirawo taro na gaggawa ba komai ba ne illa don mu tattauna wasu muhimman al'amura wanda kuma suna da muhimmanci a tattare da zaman. Na farko dai, alhamdulillahi, kamar yadda PRO ya sanar, ga sakataren yana zaune a wannan waje, ga woman leader tana nan, ga shi kansa PRO yana wajen. Raguwar shugabanni wanda ba su ƙaraso ba, kowanne ya min text kuma ya faɗi uzurinsa, kuma ya ce yana goyon baya akan duk abin da aka tattauna aka yanke, da yawunsa aka yanke. Don haka na ga cewa tunda sakatare yana nan, PRO yana nan, woman leader tana nan, duk abin da muka tattauna muka yanke, to da yawun raguwar aka tattauna, saboda gaba ɗayansu kowanne ya ba da goyon baya akan haka. Ba wani abu ne ya sa muka tara wannan taron ba, kamar yadda kuka sani shine kamar yadda aka sani, wannan karan jam'iyyarmu ba za ta yi zaɓen 'yar tinƙina ya da gwanin ba, ya da gwani ba, wato a tsaya a zaɓi wanda ake ganin cewa wannan su mara wannan baya, wannan su mara baya. A'a, so muke mu tsaye da mutum ɗaya rak wanda ga baki ɗayanmu za mu raja'a a kansa, mu ba da gudunmuwarmu 100% domin mu samu mu tura shi ya samu nasara a wannan zaɓen da za a yi. To haka kuma za ta kasance ba, dole sai mun haɗa kanmu a nan wajen, mun raba kanmu a waje guda, mun zauna mun tattauna, mun ga wane ne ya fi dacewa, ya fi cancanta da mu ɗauke shi mu ba shi wannan damar, wanda mun tabbatar da cewa ba za mu ci kunya tare da shi ba. Don haka dukkaninku executive ne, kowa yana da damar da zai iya faɗar ra'ayin kansa. Albashi sai mu rubuta wanda muka ga ya fi cancanta, ya fi dacewa, da shi za mu yi amfani. A matsayina na shugaba na ba ku dama kowa ya kawo ra'ayinsa kuma yi magana da ta dace.
Haka ne. To, sanin kowa ne dai a wannan ƙaramar hukuma tamu muna da 'yan takara har mutum uku.
Haka.
Da farko muna da Alhaji Isa Musa. Sannan muna da Honorable Tahir Sani. Sai kuma na ukunsu muna da Kabiru Abbas, tsohon shugaban ƙaramar hukumar nan tamu.
Gaskiya.
To, don haka yanzu wanne kuke gani ya kamata a ce mun tsaye da shi takara a cikinsu?
To gaskiya ni dai ina bayan Dr. Tahir, sabida ya fi kowa farin jini, ya fi kowa cancanta da kuma mutane magoya baya. Saboda siyasar yanzu ta canja akala. Ba wai maganar kuɗi ko kuma gogewa wurin siyasa ba. Kuma duk ina ganin Dr. Tahir yana da shi. Magoya baya muke nema. Kuma akwai ilimi. To me muke nema bayan Dr. Tahir? Ba na tunanin akwai wani wanda muke buƙatar mu samu bayan Dr. Tahir.
Abin da yake akwai, siyasar yanzu ta sake yanayi, ba ta buƙatar magoya baya ko kuɗi ko ilimi. Abin da take buƙata ɗaya, gogewa. Saboda ita siyasar ita kanta wata game ne wanda sai wanda ya iya buga wannan game ɗin ne zai iya samun nasara ko kuma ce zai ci zaɓe. Don haka Kabiru Abbas, Kabiru Abbas shi ne zaɓi.
Gaskiya ne, ina ganin ni ma ina bayan PRO.
Saboda idan ka ɗauki ilimi da kuma farin jini, ina ganin cewa babu wani abu da siyasa take buƙata illa gogewa. Kabiru Abbas kuma ina shine mutumin da ya cancanci wannan.
To, yanzu abin da nake so da mu, kai ya gwanu kala daban-daban, kowa ya zo da ra'ayinsa, kuma kowa akwai dalilinsa da ya sa yake goyon bayan wani, kuma kowa yana da damar da zai kawo ra'ayinsa. Haka muke buƙata. Ta dama demokaradiyya idan babu ra'ayi a cikinta to ba za a samu biyan buƙata ba. Abin da nake so da mu, za mu tafi hutun awa ɗaya. Kowa ya ɗan samu ya refreshment na brain ɗinsa, za mu dawo mu zauna mu ɗora daga ɗan nan mutane, saboda a yau ɗin nan sai mun conclusion ɗin komai, sai mun gama da duk abin da ya kamata, sai mun tabbatar da cikakken ɗan takarar da ya kamata mu tsaya. Don haka na ba da awa ɗaya. Kowa zai iya zuwa ya ɗan samu ya huta, ya yi dogon nazari, yin tunani. Yawwa.
Ka san shi al'amari irin wannan.
Na'am.
Dole sai ka nemi kariya daga magabta da 'yan adawa. Shi ne za ka zauna lafiya.
Wannan shawarar taka ta yi. Dole mutane irin mu sai mun yi nemi tsari da irin mugayen mutanen nan. To amma idan muka je wajen malamin nan, me za mu nema a gare shi?
Ai abin da zai kai mu shine za mu nemi irin malamai ne masu asararu. Mu nemi tsari. Sannan mu nemi kariya da kuma neman farin jini da kwarjini a idanun mutane. Abin da za mu je nema ke sai kuma ɗan abin da za mu nema wadda saboda wannan zaɓe da yake tunkaro mu.
Wannan haka yake. Wannan hikimar taka ta yi.
Shi ne abin da nake ta faɗa maka tuntuni ka kasa ganewa. Kar a zauna. Kar a zauna mu yi abin da ya dace don neman nasarar mu wallahi.
Allah wani rabin.
Ai gwagwarmayar da muka dinga yi a rayuwa da jama'a ai ya kai a ce muna da experience na faruwar wani abu.
Wannan haka yake, gaskiya ne wannan. Gaskiya ne. Kai dai Allah ya ba mu sa'a kawai.
To yanzu wai muna kan hanyar zuwa gurin malamin nan daidai ko kuma?
A ga yana dama a cikin daji ne. Akar makallahu, barka da aiki. Akar makallahu, dama mun zo wajen ka ne akan muna da buƙata a tallafa mana, a taimaka mana, domin harkar mu ta jama'a ce. Muna son jama'an nan su yi mu 100%. Shi ne muka zo gunka akar makallahu, da izinin Allah a shiga addu'a ta tallafa mana.
Nake hakun zo? Nake tun kwanakin baya da rashin zo nake hakun zo. Nake za a ba ku taimako. Za mu duba taurarin yallaɓai na sa'a shi da rashin sa'a shi. Sai mu gano abin da za mu yi a kai. Ake za ka gaya min ranar haihuwarki, shekaru na haihuwa.
Ba ni yallaɓai, ni akar makallahu.
Yallaɓai.
To.
A shekaru na 1 ga watan 1, 1970.
Yau shekara 48.
48.
Ake akwai matsala.
Matsala kuma yalla?
Alaga ta nan wace irin matsala?
Ake mummunan matsala.
Alaga ta zaɓen ne ba za mu ci ba ko kuma me?
Nake gwara faɗuwar zaɓe da wannan abin da ƙasa ta nuna mana. Nake yallaɓai mutuwa za ka yi. Yau ɗin nan yallaɓai za ka mutu.
Mutuwa ba kace.
Abin da ƙasa ta nuna mana kenan.
Allah ya gata mana. To menene matsala? Mutuwa.
Wani abu ya faru a gidanka shekaru 2 baya da suka wuce?
Shekaru 2 da suka wuce?
Nake wata yarinya mai suna Bintu.
Bintu?
Alhaji, lafiya ka shigo min ɗaki cikin dare?
Wato na fahimci kina cikin kaɗaici ne, sai na ga ya kamata in kawo miki ziyara a daidai wannan lokaci domin in ɗebe miki kewa.
A'a, ni na fi so na kasance cikin kaɗaici.
A'a, shh. Kar ki ɗaga murya. Shi wannan al'amari zai gudana ne cikin sirri ba tare da kowa ya sani ba. Ki haƙuri, yau ne ɗaya kawai ni da ke akan gadon nan.
Ka gani, don girman Allah ka yi haƙuri ka fita ka rufa min asiri.
A'a, ke saurara. Gobe in Allah ya yarda zan baki kuɗi masu tsoka. Ki je ki siya sutura, ki gyara fatar ki, ai mace ce ki. Kin gane? In kina da wata buƙata ni za ki tambaya, ka ki tambayi kowa a gidan nan, kin ji?
Ni ba na so. Kawai ni ka tashi ka fita.
Bari in kashe wuta, ina zuwa. Bari in kashe wuta.
Alhaji. Alhaji.